Babu shakka har yanzu dai Jidda ba ta daina wannan tsananin kishin da take fama da shi ba a kan wato mijinta Jamilu. Inda har yanzu dai Jidda ta kafa ƙahon zuƙa kan cewa babu shakka Jamilu babu wacce zai iya aura bayan shi, bayan ita da ya aura. To a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu, za ku ji irin cakwakiyar da take faruwa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango, season 2 episode 1, a cikin shirin Jamilun Jidda. A yanzu haka dai babbar cakwakiya na shirin faruwa tsakanin wato Fatima da kuma Jidda, wacce kuka fi sani da Ruth, wacce ta musulunta. Gagarumar matsalar da take shirin afkuwa kenan. Mahaifin Jamilu ya amincewa Jamilu da ya auri wato Fatima. Nan take hankalin Jidda ya yi matuƙar tashi fiye da kalaman da ta ji daga mahaifin Jamilu. Shi kanshi Jamilu ya yi matuƙar mamakin amincewa da mahaifinsa ya yi, irin soyayyar da Jidda take nuna wa iyayen Jamilu, hakan ne ya sa ba sa ganin laifin Jidda a kodayaushe, musamman ma a lokacin da Jamilu ya kai musu kukan Jidda ba sa taɓa yadda, sakamakon irin biyayyar da take musu da nuna mata da nuna musu ƙanƙan da kai. To amma a yanzu mahaifin Jamilu kai tsaye ya amince da auren Ruth da kuma Jamilu, wato Fatima. Yanzu haka dai Jidda na shirin ƙara ɓullowa da wata sabuwar rikici, inda a yanzu haka dai Jidda ta ƙi yadda da wannan batu na aure. Har yanzu dai kun sani cewa Jidda tana da tsananin kishi da kuma bala'ayyen rashin mutunci, inda a yanzu haka dai Jidda har kusan kashe kanta ta yi tsabar tsananin kishi da ke addabarta. Inda ta gefe guda idan muka koma wajen mahaifin Jidda, ya yi ƙara da cewa Allah shi ƙara, dama ita ce ta mayance, dole sai ta aure shi, inda mahaifin Jidda yana nuna mata cewa ba a irin auren wa'yannan, inda mahaifin Jidda ya nuna mata cewa ta nemi wanda yake da ilimin boko ba wai ilimin addini ba. Inda shi kanshi mahaifin wato Jidda ya tabbatar da malinta da kuma mahaifin Jamilu irin karamcin da ake bashi, amma duk da haka bai saduda ba, bai kuma yarda da shi ba. A duk da haka yana nan yana ƙara kawo mai wata maƙarƙashiya ta ƙasa. Amma kuwa babu shakka mahaifin Jamilu mutum ne nagartacce kuma mai ba da rayuwarsa a kan addinin Musulunci, inda ya ƙara riƙe hannu biyu wajen ƙara tabbatarwa da Ruth musuluncinta da kuma karrama ta. Ita kanta Ruth ta ji daɗin wannan karamci da Jamilu ya yi mata, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta amince da batun auren Jamilu. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.